To masu sauraro, yau tafe nake da labarin wata yarinya 'yar makaranta, yarinya abin tausayi. Wannan 'yar makaranta ta fara da cewa, ina roƙon duk wata mace da ta karanta wannan labari domin ɗaukar darasi. Ba na rubuta ba ne domin samun tausayi ko kulawa, kawai ina so ku kula da kanku kuma ku koya daga abin da na fuskanta. Ni yarinya ce 'yar kimanin shekara 17. Ina zuwa jami'a. Akwai wani ɗan makarantarmu da muke tafiya tare kullum domin ajinmu ɗaya ne. Wani lokaci idan ya fita daga gida sai ya jira ni a wata hanya mu tafi tare. Na fito zan tafi makaranta kamar yadda na saba. Kafin in kai wajen da muke haɗuwa da wannan saurayi da muke tafiya tare, sai wata mota ta tsaya a gabana. Na sani wannan mutumin ya tsaya a gabana ne saboda in tsaya. Da na fahimci hakan sai na ƙi tsayawa, sai ya ƙara shan gabana, sai ya kira ni cikin lallami. Ya ce min shigo in rage miki hanya. Sai na ce masa a'a, ba ni kaɗai nake zuwa makarantan ba, akwai wanda muke zuwa tare. Shi zan je in tarar da shi sai mu wuce makaranta. Nan dai wannan bawan Allah ya dage dole sai na shiga motansa. Sai na shiga na zauna, sai ya ce ba kya so in kai ki ko? Sai na ce masa a'a, da yake makarantar ba nisa ne da shi ba, nan kusa ne. Kuma wannan mutumin gaskiya ya fara manyanta saboda har da furfura gare sa. Shi ya sa na amince na shiga wannan mota. Amma wallahi ban taɓa shiga motar lift ba. Sai ya fara yi min faɗa kamar wani babba, kamar abin arziki. Ya ce, ki je makaranta directly mana, amma sai kin tsaya kin biya ma wasu? Sai na ce masa, ai mun saba tafiya tare ne shi ya sa. Sai ya ce to yau zan kai ki. Sai na ce masa a'a. Ya tambayi sunana da makarantar da nake zuwa duk na faɗa masa. To gaskiya daga inda nake, inda ya ɗauke ni layi biyu ne ya rage ya kai ni inda nake haɗuwa da ɗan makarantar mu. Ba wani tafiya muka yi ba, sai na nuna masa inda zai shiga. To daga nan ne wani abu na tashin hankali da ya faru da ni. Kawai sai ya juyo da kaina ya ce na kalle shi. Sai na ce masa a'a malam me haka? Ina ta dai ƙoƙarin juyo da kaina na ce ya buɗe min ƙofa in fita. Sai ya ce min mota yana tafiya ne za ki fita? Kawai sai ya tsaya da yake ya yi locking motar. Kawai sai ya riƙe min hannu, na yi na yi na ƙwaci hannuna na kasa. Sai ya ce min in miƙo masa ɗayan hannuna, na ƙi miƙo masa. Kawai sai ya sa hannunsa a jikina. Nan ma ɗayan hannun na yi ƙoƙarin hana shi, kusan ƙarfin namiji da mace ba ɗaya ba ne. Nan dai ya samu nasara ya matse min ƙirjina da ƙarfi, sai na yi ihu na ce mishi, idan aka yi wa ‘yarka haka shin za ka ji daɗi? Na ce mishi yana ci min zarafi, sai ya ce wai shi bai ga cin zarafi a ciki ba. Yana ta ƙoƙarin shafa min jiki ina kaucewa, sai ya riƙe ni sosai da sosai, wai na saka mishi namba. Sai na yadda wayan a ƙasa, sai ya ɗauko, sai yake ce min to idan wayan ta fashe fa? Sai ya ƙara bani wayan a hannuna, ya ce na faɗa mai pin ɗin, na ƙi, na ƙi buɗewa. Wai sai ya ce na bashi kaina ya yi lalata da ni. Ya ga dai na ƙi bashi haɗin kai. Kawai sai ya unlocking motar, sai na fita da gudu cikin kunya. Inda Allah ya taimake ni, layin ba mutane sosai, ba kowa kuma motar shi na da tint. Amma wallahi ina ta ƙoƙarin hana shi taɓa jikina amma ya fi ƙarfina, na yi kuka kamar zan mutu. Kullum idan na ji maganar fyaɗe cewa nake a cikin raina wallahi da ni ne buge mutum zan yi. Ashe duk ƙarya ne domin ƙarfin namiji da mace ba ɗaya ba. Ina kira ga kowace mace ta kiyayi ragin hanya kamar hawa motar da baki sani ba, mashin, keke napep, domin kada abin da ya faru da ni ke ma ya faru da ke. Allah Ubangiji ya kiyaye mu daga sharrin mutum da aljan. Don Allah masu sauraro ku danna mana like, subscribe tare da danna alamar ƙararrawar sanarwa. Hakan zai ba ku damar samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.